Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta shida ta ci gaban tattaunawa akan azumi, inda muke ƙarfafa juna muna duba kaɗan daga cikin koyaswar Yesu akan azumi da kuma abubuwa waɗanda Yesu yake so mu yi a cikin azumi, ba wai ƙishirwan kawai ko kuma barin cin abinci da barin wani nishaɗi da wasu abubuwa ne kawai Yesu ke so ba. Akwai wasu ayyuka na musamman. Hausawa sun ce yabon gwani ya zama dole. Me Bahaushe ke nufi da haka? Bahaushe yana nufin yayin da ka zama ka iya abu, ka san wannan abun, ka kware a kansa, to sai zamana kana yin shi domin ka taimaki jama'a. Ba don kanka kake yi kaɗai ba, domin kowa ya ci moriya, kowa ya amfana. Dole mutane su ci gaba da yaba maka. Yau a cikin bishara mun ji Yesu ya yaba ma wasu mutane wanda suka gwaninta, suka yi kuma domin kowa ya amfana. Domin a bishara mu ta yau, Yesu ya raba mutane kashi biyu, mutanen kirki da marasa kirki. A inda ya ce ma mutanen kirki, "Ku zo ku zauna tare da ni, inda za mu ci mu sha mu yi farin ciki tare a gidan Allah." Suka ce, "Me muka yi?" Yesu ya ce musu, "Kun dubi marasa lafiya, kun dubi gwauraye, marayu, mabukata, matafiya, mayunwata, kun kula da su. Ce idan kun yi haka, ai kun yi domin Allah ne, kuma kun yi saboda ni ne. Don haka ku zo ku huta." Kaga ya yaba musu. Shi yasa na ce Bahaushe ya ce yabon gwani ya zama dole. Amma waɗanda ba sa yin haka, ya ce musu, "Ku tafi nisa da ni, ban san ku ba, domin ba ku kula da waɗanda ke da buƙata." 'Yan uwa, azumi, a lokacin azumi, babban abu shine mu zama masu yin taimako, masu kula da 'yan uwa, masu yin dukkan abun da ya kamata domin ya kawo 'yan uwanmu farin ciki. Shine babban koyaswa da Yesu ke muna a yau. Allah ya ba mu ikon aikata nufin Yesu. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.